Ministan cikin gida na ƙasar Jamhuriyar Nijar, General Tumba Mohammed, ya sauka ƙasar Libya a ranar yau Lahadi. Bayan ziyarar da ɗan gida mai riƙe da wani ɓangare na ƙasar Libya, Saddam General, shi ma ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya kai wata muhimmin ziyara a yau, inda suka tattauna da wata babbar tawaga wadda ya samu muhimmin tarbo tun a filin jirgi. Ziyarar tashi da ya sauka a birnin Benghazi ne wanda yake cikin ƙasar ta Libya, inda suka zanta da manya-manyan tawaga na ƙasar ta Libya. Kamar yadda aka saba da zama ne wanda yake da matuƙar amfani daban-daban duba da irin tawagar da ta sauka a ƙasar ta Libya. A cikin tawagar akwai ministan harkoki na petrol na ƙasar Nijar, Sahabi Umaru, baya da haka kuma akwai masu take ma ministan cikin gida na ƙasar Nijar, Tumba Muhammad, wanda ya haɗa da manya-manyan tawaga. A wannan zaman dai an tattauna akan abubuwa wanda za su samar da haɗin kai da ci gaba, musamman ma abin da ya shafi aiki na kai da kai na sojoji wanda suke tsaro da iyakoki na ƙasar Talibi wadda take kusa da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma an ƙara tattaunawa akan abubuwan da za a yi domin a ga kowane irin rikici an yi maganin shi, musamman ma irin rikici na diplomasiya wanda yake bullowa lokaci bayan lokaci tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da cewa a kwanaki an samu wata 'yar tsama, amma a halin yanzu za a iya cewa an samo bakin zaren duba da yanda tawagar ta ƙasar ta Nijar ta sauka ƙasar ta Libi bayan kwana 2 ko kwana 3 da suka wuce, yanda wani jagora na ƙasar ta Libi shi ma ya kai ziyara a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Abu ne mai muhimmanci kasantuwar maƙotan ƙasashe ya kasance suna da tsantsar fahimtar juna kuma ya kasance akwai haɗin kai, musamman ma a wannan lokaci na fama da ta'addanci a cikin ƙasashen. Ƙasar Libya tana fama da ta'addanci ba shakka ita ma, ita kuma ta'addancinta ya haɗa da biyu wanda daga cikin ƙasar ne ake yi safarar makamai zuwa ƙasashen na yankin Sahel. Wannan ne dalilin da ya sanya ƙasar ta Nijar ba ta so ta bar ƙofa ko ƴar ƙanƙanuwa wadda za ta sa wadda 'yan safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai miyagu za a samu a daƙile su, wato ba za a bar ko da ƙanƙanuwar ƙofa ba domin a tabbatar da cewa al'ummar da suke zaune a cikin ƙasar da yankunan gabaki ɗaya sun samu ingantaccen tsaro. Idan ya kasance akwai haɗin kai tsakanin ma'aikatan ɓangarorin guda biyu, to zai kasance kowane ɓangare yana bayar da gudunmawa musamman ma akan abubuwan da wani ɓangaren yake buƙata. Idan ya kasance akwai haɗin kai na musamman tsakanin Nijar da ƙasar Libya, to za a iya cimma harkoki ko kuma za a iya maganin harkokin ta'addanci duk koma dai ba a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci ba. Sabida idan aka diba yadda wasu 'yan tawaye ko 'yan ta'adda masu ikirari suna nema su kifar da gwamnati suke zaune a cikin ƙasar, baya da haka kuma akwai da yawa daga cikin 'yan ta'adda wanda a cikin ƙasar Libya ne suke samun matsuguni. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙasar Nijar ba za ta taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen haɗa kai da irin wannan ƙasashen domin cimma matsaya. Baya da haka kuma ana kyautata zaton wannan tawaga za ta ƙara tattaunawa akan yadda za a inganta rayuwar 'yan Nijar wanda suke zaune a cikin ƙasar Libya. Ko ma ba a daina kama su ba, ya kasance ana mutunta su kuma ana samar da takardu wanda za su ba su damar zama a cikin ƙasar lokaci bayan lokaci. Kamar yadda aka haɗa da tawaga ta musamman wadda take da ƙwarewa da masaniya akan harkokin da suka shafi takardu na ƙasa da ƙasa. Fatan duk wani ɗan Nijar ya kasance cikin aminci ko da baya cikin Nijar. Wannan shine abin da muke so, kuma muna fata ya kasance shugabanninmu su samar da isassun takardu ko kuma su samar da yarjejeniyoyi da dama wanda za su sauƙaƙa ma al'ummar Nijar wanda suke zaune a ƙasashen ƙetare. Ko da ba a daina kama su ba, ya kasance suna da muhimmanci kuma ana kyautata musu.